Insha Allahu, kamar yadda na faɗa, zan yi course na kwana 30, ko kuma ce za mu yi kusan lecture na kwana 30 akan abin da ya shafi decentralized trading a wannan channel namu mai albarka na Musti Tech, wato a TikTok da YouTube. So matukar kana bibiyan wannan TikTok page namu, insha Allahu za ka iya decentralized trading. So kamar yadda ku sani, a kwanaki na yi so in yi hakan, so Allah bai ba, duba da wasu abubuwa sun min yawa, amma yanzu hakan ya sa na ga na dace, ya dace a ce mun zo mun yi wannan course ɗin, ko kuma ce wannan karatun na kwana 30, wanda za mu yi shi, mu breakdown na wasu abubuwa wanda suke shama mutane a gwamnati, wanda suke wahalar da traders, especially sabbin traders ko kuma beginners a decentralized trading, wato DEX trader, even a financial market ma, not even DEX trading but amma za mu fi focus ne, ko kuma ce karatun namu zai ta'allaka ne akan abin da ya shafi decentralized trading. So kamar yadda ku sani, a breakdown namu na weekly din, ko kuma ce 30 days of DEX trading mastery din, insha Allah mun yi breakdown tun daga rana ta farko har rana ta 30, wanda za mu koya duka abubuwa masu muhimmanci wanda mutane suke bukatan shi as a DEX trader, a matsayinka na DEX trader, da strategy da muke amfani da shi, da kuma irin method da nake amfani da shi, da kuma me ya kamata a ce kana yi wurin kaga kayi succeeding a wannan abin da ka sa a gaba. Na farko dai, kamar da ku sani, a breakdown na weekly din namu muna da why 90% of DEX traders lose their money. Me yasa mutane da yawa suke losing a trading, especially decentralized trader? So how read market structure like a smart money trader on DEX, trap zone, how big wallet manipulate DEX liquidities. Duka wannan topic ne masu muhimmanci wanda mutane da yawa suna buƙatar su. So insha Allah, in dai kuna bibiyan mu kuma kuna liking wannan bidiyon, yanayin yadda naga ana liking bidiyon, performance na bidiyon da kuma engagement da kuke yi, haka zai ƙara mun ƙwarin gwiwa wurin in ga cewa na dage mun kammala wannan course lafiya ba tare da an samu wani issue ba. So kamar abin da aka faɗa a kan why 90% of DEX traders lose their real reason nobody tell you, how read market structure. So da mu breakdown akan number one. So abu na farko shine why 90% of traders lose their real reason nobody tell you. Me yasa mutane da suke losing a trade, especially DEX trader? So gaskiya babban dalilin da yasa mutane da yawa za a ga suna losing a trade, ko kuma ce as a DEX trader, most of mutane dalilin da yasa ga suna losing shine na farko akwai lack of knowledge, kamar abin da muke so mu yaƙi da shi kenan yanzu, rashin ilimi. Wasu mutane za ga mutane, mutum baya neman knowledge akan abin da yake. Kullum he is focused kawai on ya samu profit da dai sauransu. So number two shine mutum za ga baya bai da system. Misali, me nake nufi da bai da system? Bai da one strategy, ko kuma in ce original strategy wanda zaka tambaye shi ka ce, "Yau ne menene strategy ɗinka a wannan trading da kake, maybe a decentralized trading da kake, menene best strategy da kake amfani da shi?" Za ga ya ce maka bai da shi. So wannan shi ma babban matsala ne da yake muke fama da shi. Number 3 kuma zan ce kusan shine overtrading, ko kuma in ce like a ya ma zan kira shi, like overtrading, ko kuma in ce duka dai abin da ke janyo shi duka dai lack of knowledge ne, because akwai traders da za ga, kuma ce decentralized traders da za ga mutum ya shigo trading, misali kana duba coins, misali yanzu kamar wannan coins din wanda 3 minutes da creating ɗinsa, za ga most of mutane, wani mutum ya shigo, inda ya zo yanzu ya ga coins ɗin a haka ya tashi haka, to haka dai tafi kawai directly ya siye shi without wani bincike ko da zaran yadda ya gan shi a nan kawai yana moving, yana moving, zai siye shi ne. Daga kuma sanda ya ga alamar irin kamar retest ko alamar wani jan candle ko kuma bearish candle, daga lokacin kuma zai siyar. So wannan gaskiya trading ne wanda like duka shi ma yana dan taba mu, shine babban problem ɗin da yake damun mu. Number 3, ko kuma ce number 4, shine a fear. Most of mutane suna tsoro. La ga mutum like ya shiga da kuɗi a trading, gaban shi na faɗuwa da dai sauransu. So duka dai wayannan babban abin da ke janyo su lack of knowledge, saboda in dai kana da knowledge akan abin da kake yi, ina mai tabbata maka da bana tunanin a zaka fara trading kuma kana fargaba, kana tsoron kuɗin ka, misali zuciyanka tana bugawa da dai sauran ire-iren wayannan abubuwan, duka suke sa muna losing a trade. Muddin ba za ka cire wayannan abubuwan ba, ina mai tabbata maka da yanzu ka fara losing a wannan financial market din. Shi yasa yana da kyau mutum ya mai da hankali akan wannan course da za mu yi na kwana 30. Game da ku sani, yau mun yi bayani akan why 90% of DEX traders lose their money, the real reason nobody tell you. Most of mutane kuma ba sa gaya muku wa'annan dalilan. So insha Allah, in dai ku bi mu a cikin wannan course tun daga matakin farko da za mu yi fara yau kenan, insha Allah har matakin da za mu kai kwana 30, A week 2 muna da Fibonacci Mastery Mystery Method, method da nake amfani da shi. Week 3 za mu yi on chain analysis, real edge, kowanne yana da topic ɗinsa. Week 4 kuma za mu yi risk psychology, professional executions, shi ma duka dai akwai topics masu muhimmanci. A week na 5, na ƙarshe, za mu yi advanced strategy plus future vision da dai sauransu. So yana da kyau gaskiya ku biyo mu a cikin wannan course in dai mutum yana buƙatan ya succeeding a abin da ya sa a gaba kuma a trading da yake, especially decentralized trader. So akwai Telegram group ɗinmu wanda link ɗinsa na profile ɗina, wanda hakan zai ce matukar taimaka maka ya zama da cewa kana ɗaya daga cikin wa'inda suke cikin wannan group ɗin na Telegram. So ina muku fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya taimake mu, mu haɗu a next video. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum. Kada ku mance da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku faɗa min ra'ayinku a comment section game da wannan course ɗin da muka ɗauko. Wassalamu alaikum. Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a.